A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan malaman mu da ke cikin wannan gida mai tarin albarka. Da farko ina ma ainihin babban malamin mu da ya assasa wannan gida mai tarin albarka addu'a da Allah ya saka masa da alheri, da shi da sauran malaman da suke sha da mu asirarai masu girma, wadda kuɗinmu wani wurin ma har ladabinmu ma ba zai ba da ba. Allah ya saka musu da alheri. Gani ɗauke da bayani game da wannan ƙwaro. Idan aka sami jariri ko jaririya wadda shekarun tafiyanta ya kamata a ce tana tafiya, ma'ana ta yi, to sai zamana kuma aka samu akasi bisa wani dalili ba ya iya tafiyan ko ba ta iya tafiyan ko ba ta iya miƙewa ta yi tafiya. To abin da ake shine ana samun wannan ƙwaron a yanka, a cire kayan cikin da ke cikinsa a zubar, sannan a gasa shi ya gasu yadda za a iya ci. Bayan ya gasu, to cikin biyu ana iya ba jaririn ko jaririyar ta cinye naman, ko kuma ana iya samun ruwa a wani kwano ko ƙwarya ko wani abu a saka shi kaɗangaren a ciki ya jiƙu. Bayan ya jiƙu, sai a ba shi wannan jaririn ko jaririyar ta shanye wannan ruwar. To insha Allahu za ta miƙe kuma za ta yi tafiya. Wannan cikin satin nan mun gwada wannan sirrin ta yi. Sannan kuma aka samu yaro yana fama da ciwon tari da aka yi magani ya gagara, to akan samu wannan ƙwaron har wayo a gyara shi bayan an yanka, a cire kayan cikin da ke cikinsa a zubar, sannan a gyara jikin bayan an cire fatan da ke jikin shi kaɗangaren, sannan sai a samu ruwa a dafa shi da gishiri da barkono da sauransu, sannan a ba shi jaririn da ke fa'a, shi mutumin da ke fama da ciwon tarin, ya cinye naman ya kuma sha romon. Insha Allahu zai rabu da wannan tarin. Wannan mujarrabi ne, domin ni an man ina ƙarami kuma na yi maɗiyata tana ƙarami dan ta fama da ciwon tari. Sau ɗaya na yi shi kenan, ba kuma samu ba sake samun matsala ba. Eh, wannan mujarrabi ne. Ƙaramin almajirin ku da ke nan garin Suleja mai suna Ahmad Wamba da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.